Karatu na 178, Kurkukun Lokaci. Sarki Shan za ka gan shi mutum ne mai yawan kamala da dattijantaka. Ko da yake kusan dukkanin sarkin da ya taka muƙaminsa ya kuma samu martaba irin tasa da daɗewa a duniya, za ka samu cewa tabbas yana da irin wannan kamala. Irin kamalan nan ce da za ka ga ƙananun mutane ma ba za su iya haɗa ido da su ba. Amma kuma a wannan rana ya kasa buɗe baki ya yi wa ‘yar tasa magana. Tsawon lokaci dai aka ɗauka suna haka kafin dai sarkin ya buɗe baki. ‘Yata, yaya kike duk tsawon wannan shekaru? Abin da kawai ya tambaye ta kenan, kai ka ce ya manta da cewa guduwa ta yi daga gida. Kai ka ce ya manta da cewa bijirewa umarninsa ta yi na mijin da ya ba ta, ta zo ta gudu daga gida. Kai ka ce ya manta da cewa sauran ƙiris ya mata baki kafin dai a samu a taushi zuciyarsa. A halin yanzu kawai tambayar ta yake, yaya take, ya rayuwarta a tsawon wannan shekaru. Juwaira ta rusuna kamar dai kowace ‘ya mai ladabi da biyayya. Baba, lafiya nake, bayan na baro gida ban sha wahala ba. Ka yi haƙuri da bijirewa umarninka da na yi, na tafi na yi gaban kaina. Ka yi haƙuri ka yafe min. Mahaifin nata ya maza ya girgiza kai tare da ɗaga hannu. Kada ki damu, wannan abu ne wanda yara masu tasowa sukan yi musamman a lokacin da aurensu ya matso, ba kanki farau ba. Akwai labarai da dama musamman mu a nan ɓangarenmu na sarauta wanda za ki ga mukan so mu haɗa aure na zumunci domin dai mulkinmu ya ci gaba. A lokuta da dama yaran da za mu haɗa auren ba sa so. Saboda haka dai za ka same su da bijirewa, kuma ma ke ba kya ganin cewa bijirewar da kika yi yanzu ta zama alheri. Sai dai kuma sarkin bai gama magana ba a lokacin da mahaifiyar Juwaira ta ɗan kai mata duka, amma kuma ba mai ƙarfi ba, a ɓangaren kafaɗarta. Ranka ya daɗe, ka daina zuga ta, laifi dai ta yi laifi ta kuma ba da haƙuri. Tabbas ba ta kyauta ba da ta bijirewa umarninka ta gudu daga gida. Ranka ya daɗe, ta fa cancanci hukunci, sai dai kuma a cikin babbar afuwarka ka dube ta ka kuma yi mata afuwa, ita kuma kada ta maimaita. Mahaifiyar ta yi sauri ta shigo tsakani domin dai ba ta so ‘yar tata ta fara ji cewa kamar tana sama da mahaifinta. Idan haka ta faru za ta zama ba ‘ya ba ce ta gari, ba kuma za ta so hakan ta faru ba. Sarkin ya ɗan yi shiru ya kalli uwar ya kalli ‘yar kafin dai ya gyaɗa kai. Shi kuwa yayan wanda yake gefe, wanda a da shi aka yi wa alƙawarin wannan sarauta ta gabaki ɗaya daular, a halin yanzu za ka iya cewa abubuwa ne da yawa suke kewaye a cikin ransa. Tabbas fa da fa an biye ta tasa, da fa ba fa za a taso ba a baro wancan garin a dawo cikin wannan. Wai shin yanzu wa ma suka bar wa dukkanin gine-ginensu dogaye da garuruwansu? Sun zama kango kenan yanzu. Eh tabbas wannan garuruwan sun fi nasu kyau da sinadarin kito, amma can da guminsu da jininsu da iyayensu da kakanninsu suka gina. Gidaje ne na tarihi da kaburburansu. Shin yanzu duk sun bar komai kenan? Ina za su je idan suna so su kai wa magabatansu ziyara? Kuma ma wai ya batun mulkinsa? A halin da ake ciki fa kamar fa kujerarsa fa ta riga fa ta suɓuce kenan. Waye zai ci gaba da ce masa yarima mai jiran gado? Me ma yake faruwa? Wai ma shi yanzu a wane hali rayuwarsa take kenan? Sai dai kuma yana da dabara, yana da wayo. Tuntuni mahaifinsa ya kira shi ya kuma ja masa kunne. Saboda haka shi ma ɗin risinawa ya kuma ɓoye dukkanin tunane-tunanensa, ya sa murmushi a kan fuskarsa cikin ladabi, ya kalli uwar tasa ya gyaɗa mata kai. Kin kyauta, kuma tabbas kin ba da gagarumar gudunmawa da kika samo wannan mutum mai suna Kwamanda a matsayin miji. Tabbas ko kokwanto ba na yi, mahaifinmu ya san cewa wannan mutum da kika samo ya fi Yarima Jubu daraja da ƙima.
Da ma amfani a ban ƙasa. Ko kusa ma haɗa mutanen guda biyu kamar haɗa ƙasa da sama ne. Saboda haka dai ina ganin guduwan ma da kika yi daga gida alheri ce. Sau da dama dama abu zai faru kai ta baƙin ciki da shi, ba za ka san alheri ba ne ba sai bayan shekaru. Ni ina ganin abin da ya kamata ma mu miki shi ne jinjina, saboda haka zan miki kyauta. Ya miƙa hannu ya cire zoben da yake ƙaramin hannunsa, wanda zobe ne mai kama da jakar tsafi, ya kuma miƙa mata. ‘Yar uwar tasa kallonsa ta yi tsawon lokaci kafin dai ta gyaɗa kai ta kuma karɓi kyautar. Ta san ɗan uwan nata sarai, kuma tabbas za ka iya cewa ta ma san me yake tunani, kuma ta san cewa ba fa ya farin cikin dawowa wannan gari. Amma kuma dai a ƙarshe ɗan uwanta ne, jininta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, idan dai har ba fitowa ya kai tsaye ya shiga gabanta ba, ba za ta bari a cutar da shi ba. Kuma wannan kyauta da ya mata ba fa za ta ce ba ta so ba. Banda kayayyakinta da ta bari a gida, kuma ta san tabbas shi zai ɗebe su. Saboda haka wannan kamar ta fara karɓar abin da ta rasa ne a baya. Ta karɓi zoben ta kuma jefa shi cikin jakar tsafinta. Ba ta san me a ciki ba kuma ba ta da niyyar dubawa a yanzu. Ganin ta karɓi zoben, yayan nata kawai dariya ya yi. Wannan iyali na mutum huɗu suka kalli juna. Bayan ɗan lokaci, Juwaira ta yanke shawara ta bayyana musu halin da ake ciki. Ta yi musu bayani kusan dukkanin abubuwan da suka faru bayan barowarta gida da ma yanayin yadda ma aka yi suka haɗu da kwamanda da kusan dukkanin sauran abubuwa idan ka ɗauke batun kurkukun lokacin da kuma dai ‘yar uwarta, ‘yar mahaifin nata wadda dai Abdin ya aura. Kusan za ka iya cewa babu wani abu wanda ba ta gaya musu ba. Dukkaninsu sun samu gamsuwa, kusan ma za ka iya cewa ta sani sarai dalilin ma da ya sa suka kira ta yana daga suna so su ji abubuwan da suka faru da ita da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin wannan garin. Dukkaninsu dai sun zo sabon muhalli ne, saboda haka dole za su buƙaci su ji bayani akan yanayin yadda ya kamata su fara gudanar da rayuwarsu a cikin wannan waje. Bayan kusan wuni guda suna tattaunawa, Juwaira ta miƙe suka yi sallama. Har yanzu akwai damuwa a cikin ranta. Dawowar daular Shuren cikin wannan gari abu ne wanda ta ji daɗinsa, to amma kuma fa hakan yana nufin matar Ahmad ita ma ta dawo ta biyo su. A halin yanzun ma ta tabbatar Ahmad ba ya cikin fadarsa, yana wani waje a cikin wannan gari da waccan mata tasa. Tana ta lissafi, anya kuwa ba za a janyo wancan aure nasu ba, ko kuma dai mene ne ya kamata ta yi, ita kanta ba ta san dalili ba, to amma tana ta jin damuwa. Me yake faruwa? Bayan ɗan lokaci ta yanke shawarar ta fa daina yaudarar kanta. Tuni ta riga ta fara ƙwallafa ranta a kan kwamanda. A halin yanzu kusan babu wani zaɓi da za ta taɓa samu a duniya sama da kwamanda. Daɗin daɗawa kuma duk da yake dai kwamanda ba mutum ba ne ba mai kyakkyawar fuska, to amma mutum ne mai yawan izza da kwarjini. A matsayinta na 'yar sarauta, kusan wani lokacin sun ma fi mutunta kwarjini da buwaya ta izza a kan dukkanin wani kyawu. Wataƙila ma kuma yawan shekaru ne ya sa kyawun kwamandan ya tafi da kuma gemu da yake bari, sannan kuma dai ga yanayin girarsa ta lanƙwasa sama da misali, sama da ƙima. Da a ce za ta samu ta ɗan yi masa kwalliya, ta miƙar da wannan gira, ta ɗan samu a kai shi a ɗan gyaggyara shi, wataƙila da shi kansa kwamandan ba zai zama mummuna ba. Tana dai tafe tana ta saƙe-saƙe, ba ta ma kula da lokacin da wani mutum ya bayyana a gabanta ba. Sauran ƙiris ta tuntuɓe da mutumin, ta dakata ta samu ta tsaya. Ranki ya daɗe, me kike tunani? Irin wannan zuzzurfan tunani, ai sai nai tunanin wani abu ne yake faruwa. Taron ne ya bayyana a gabanta.
Yake kuma yi mata magana yana murmushi. Juwaira ta girgiza kai. Ta yi tafiya mai nisa bayan ta baro masaukin da aka tanadar wa iyayenta da kuma fadarsu. Bata ma san ta ƙaraso wannan sashin ba. Mutane da dama inda take tafiya suna ta gaishe ta, to amma ko kaɗan hankalinta baya kansu. Me ya kawo ka? Me yake faruwa? Ko wani saƙo ne da kwamanda ya bayar? Ta jera masa tambayoyi, kasancewar dai bata ji daɗin yadda ya bayyana a gabanta ba kwatsam. Tare ya girgiza kai. Babu wani saƙo, kawai dai kwana biyu ba mu gana ba. Ina ta so na zo na kawo gaisuwa, sai yanzu na samu dama. Na je gidanki ban same ki ba, daga baya sai na yo ta nan ina tunani zan je na gaida babban sarki Shen, kuma ina kyautata zaton a can zan tarar da ke, sai dai kuma ma ga shi na makara har kin fito. Juwaira ta ɗan yi shiru, ta juya baya ta hango inda fadar mahaifinta ta take tafiya ce wadda za ta iya ɗaukar minti 30. Duk da haka lokaci bai ƙure ma ba, za ka iya zuwa ka gaishe shi, ka ce ni ce na turo ka. Ba tare da ta tsaya sun ci gaba da magana ba ta wuce gaba. Tare ya girgiza kai ya bi ta da gudu. A ranki ya daɗe, shin anya kuwa ba za mu ɗan yi musayar fafatawa ba? Na ƙara fiƙe fasahata, ina ta neman wanda za mu fafata, na nemi Ayak na rasa. Bayan dogon lalube da ƙyar na samo ki. Ba kya ganin cewa ya kamata mu ɗan yi musayar fafatawa? Na ji labarin cewa kwamanda ya tura Ayak maƙwabtan dauloli domin dai ya je ya sanar da su cewa muna buƙatar su dawo ciki ko kuma su tashi. Saboda haka dai zan ɗauki lokaci kafin na samu Ayak. Me zai hana ke ma, tunda a halin yanzu ba lallai kina da wani abu da zaki ba, mu ɗan yi musayar wuta a ɗan fafata? Na ji fa labarin babbar fasahar da kika samu, ina ta son na ga iyakarta. Juwaira kawai cije baki ta yi. Ga dukkan alamu dai bayanin fasahar da ta samu ya gama kewaye ko'ina. Kuma ta san duk wannan kewaye-kewayen da yake yi na cewa yana ta neman ta za su gaisa, magana ce ta cewa kawai yana so ya ga wannan fasaha. Da shi da Ayak har yanzu ba su ga fasahar ba. Saboda haka kawai abin da ya kawo shi kenan, ba fa wai zancen wai ya zo ya gaishe ta ba. Da can wata nawa yake yi bai zo ya gaishe ta ba. Yanzu dai ka ga ba fa ni da lokacinka, ka tsai da ni, ka maza maza ka je ka gaishe da mahaifina. Ina kyautata zaton abin da ya fito da kai kenan ko? Taren ya maza ya girgiza kai, ranki ya daɗe. Gaida mahaifi zai ɗan iya jira, na tabbatar fadarsa za ta ci gaba da kasancewa har zuwa yamma. Ina mai matuƙar so na ga wannan fasaha taki. Juwaira ta kalle shi a kaikaice, kamar tana so ta gaya masa me yasa tun wuri bai faɗa ba, zai tsaya ya mata zagaye-zagaye. Sai dai kuma a zahiri Juwairan ba ta so su gwada fasahar tasu. Har yanzu kusan ba ta da yaƙini a kan yin nasara a kansa, musamman bayan da ta ji cewa fasaharsa tana iya karanta tunanin abokin faɗa. Banda haka kuma tana iya sata izzar abokin faɗa, ga kuma harin ruhi da take kaiwa. Tuntuni dama fasahar tata tana taɓa ruhinta. To me zai faru idan ya zamana cewa kuma ya ƙara mata da wani raunin? Tana niyyar ta kore shi ta juya ta tafi, sai kawai ya buɗe baki. Idan kika yarda muka fafata a yanzu, akwai babbar kyauta wadda na zo da ita. Na tabbatar za ki ji daɗin wannan kyauta. Ga dukkan alamu dai Taren ya riga ya gama ƙudurar niyya cewa fa fafata wannan sai fa an yi ta. A lokacin sai Juwaira ta fuskanci idan ma har yanzu ta ci gaba da zuƙewa zai fa zama kamar fa tsoronsa take ji. Banda haka kuma a yanayin da ake ciki ita ma ɗin tana buƙatar abokin karawa wanda ba Abdin ba. Tabbas sun ɗan yi gwaji da ita da Abdin, to amma izzar Abdin ta riga ta shallake tunani, ba fa za ta iya yin gejin ƙarfinta ba ta hanyar amfani da shi. Taren shi kuma yana ƙasa-ƙasa, a da can ta ma riga ta ninninka ƙarfin izzarsa, ta fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba, ta fi shi daraja.
A yanzu ma kuma tana ji da wannan fasaha za fa ta iya yin nasara a kansa. Saboda haka dai ta gyaɗa kai, ka tabbatar kyautar da ka zo da ita ta gamsar da ni, idan ba haka ba kuwa ka kuka da kanka. Har makarantar nan da kake zuwa zan biyo ka. Dukkanin kuma abin da ya same ka, kada ka zargi kowa sai kanka. Sannan kuma idan na ma rauni ba zan biya kuɗin asibiti ba. Tana magana tana nuna shi da yatsa kamar tana jaddada masa. A take jin cewa ta amince, alamun murmushi ya zo gefen bakinsa ya tsaya. Kai ka ce ya daɗe yana son zuwan wannan rana bai samu ba. A ina za mu je mu fafata? Ko kina ganin nan ma ya yi? Juwaira ta gyaɗa kai ta kalli gefe da gefe, babban titi ne suke ciki. Kamar dai yanayin yadda wannan ƙarin girma ya zo da shi, manya-manyan tituna ne tafka-tafka wanda za ka ga an gina su da wani farin abu wanda shi kansa dutse ne amma kuma ya ma fi dutsen da aka yi ginin garin tauri. Saboda haka dai suna da waje da za su samu su ɗan yi musayar hare-hare a tsakaninsu. Ba jimawa suka buɗa, Taren yana tsaye a ɓangaren hagu da kuma Juwaira tana tsaye a ɓangaren dama. Abin kada garin da ya fara cika da mutane. Jim kaɗan mutane masu wucewa suka hange su. Tuni maganganu suka fara tashi. A'a, waccan ba ita ce Gimbiya Juwaira ba? A'a, kai ba sunanta Gimbiya ba yanzu. Ita ce Sarauniya Juwaira, mai ɗakin babban sarki wanda yake mulkar kowa a cikin wannan gari. Babban ma'aboci izza da za ka ji ana kira da kwamanda. To amma wane ne wancan wanda har ya isa ya tsaya a gabanta? Kuma ga dukkan alamu sun san juna. Na ga ma fa kamar tattaunawa suke, kai ka ce abokai ne. A'a, ku ba ku san waye ba, Taren ne ba. Shi ne ɗa a wajen shugaba Sani. Da a ce har yanzu akwai makarantar ikon Sani, da nan gaba shi ne zai gaji makarantar baki ɗaya. Na ji labari su ne na farko-farko da suka fara yin mubaya'a, saboda haka suna da kusanci sosai da kwamanda. A halin yanzu mu ire-irenmu wanda wataƙila nan da shekara 100 ba za mu samu darajar ganin kwamanda ba, su kuwa an ce a kullum ma tare suke da shi, suna cikin babban majalisar kwamanda da su ake rufe ƙofa a tattauna. To amma me yasa suke faɗa? A'a, kai me yasa kai baka fahimta ne? Ba faɗa suke ba. Fafatawa ce da musayar wuta irin wadda aka saba tsakanin 'ya'yan sarakuna. Ka kula mana ka gani, ba ka ganin cewa yanayin tsayuwarsu da kuma yanayin da yake tashi daga jikinsu babu alamun cuta a jiki? Kai dai kawai mu tsaya, yau za mu sha kallo. Na yi sakaci ban fito da ayar ɗina ba, da tabbas sai na ɗauki hoton wannan fafatawa na baza ta a cikin wannan gari, wataƙila ma in samu in siyar da ita. A take dai mutanen da suke taruwa suka fara ƙaruwa. Tuni aka gane Taren da Juwaira suna daga nesa, ba su matso kusa da inda suke ba, kasancewar dai suna jin tsoron kada su ɓata masu rai. Taren da Juwaira ba su damu ba, kallon juna suke yi, kowa yana jira wani ya fara motsawa. Bayan ɗan lokaci Juwaira ta kaɗa hannu. Daidai lokacin da ta kaɗa hannun, abu na gaba da ya faru, gabaki ɗaya ƙafar Taren ce ta dama ta yi nakiya, gabaki ɗaya ta fashe zuwa walƙiya. Bayan ta fashe zuwa walƙiya, jini ya feshi a wajen. Wata ƙara mai ɗauke da alamun zafi da ciwo da raɗaɗi ta fita daga bakinsa. Sai dai kuma a lokaci guda shi ma ya yi ƙoƙari ya kai hari kan Juwaira. Izzarsa ta daki ruhinta a wani salo na hari da ya kai na ruhi. Abin mamaki, duk da harin ruhi ya kai mata, to amma wani wawakeken rauni ne ya bayyana a gefen ƙafarta. A lokaci guda kuma ta ji harin da yake tunkaro ruhinta. Wataƙila saboda samun fasaha da ta yi wadda take taɓa ruhi, yanayin yadda take jin ruhinta a jikinta ya ƙaru.
Wataƙila kuma saboda dai baƙin iron ɗin da yake jikinta ne, amma kuma tana iya ganewa a yayin da hari ya fara tunkarar ruhinta, ko kuma ma a yayin da ruhin nata ya samu matsala. Yawanci ma'abota izza sai su mutu ma su shiga damuwa da larura ba tare da sun san ruhinsu ba ne ya samu matsala. Kasancewar dai kaɗan ne suke yin tsinkaye a cikin al'amuran ruhi, ko da kuwa a cikin ma'abota izza, saboda dai sarƙaƙiya da wannan fanni yake da shi. To amma a yanzu Juwaira ta fara zama ɗaya daga cikin wanda suke da wannan ƙwarewa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci wani abun mamaki ne ya faru. Harin da ya daki cikin ruhinta ko kaɗan bai yi mata rauni ba. Hasali ma allon tsarin ruhinta ne ta ga yana haske a daidai wannan lokaci. Abin mamaki, daidai fasahar da take yin haske ita ce sabuwar fasahar da ta samu, wadda Abdin yake tunani fasaha ce matakin rank A+. Fasahar dai da yanzu ta yi amfani da ita ta yi wa Tyrell rauni. Daidai hatimin fasahar ne yake haske. Me dalilin da ya jawo haka? Harin da Tyrell ɗin ya kai kan ruhinta. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin mene ne yake faruwa da ita.